Eh, ba a zuwa aljanna sai da jarabawa. Haka Allah ya faɗa: wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirin wa nabluwa akhbarakum. Allah ce wala nabluwannakum. Kaga rantsuwa biyu a wuri ɗaya ko? Da wawun ɗin da lamun. Kaman ka ce wallahi tallahi sai na yi ta jarabtanku, sai ne ta gwada ku. A duniya kana so ka samu digiri, rana ɗaya ka je ka amshi kwalin? A'a, sai da ka shiga nursery da sanyin safiya, lokacin da kake so kai bacci, za a tashe ka a saka a mota ko gaban mashin, fita, akwai inda ake so ka kai nan da shekara 20 ko 30 da wani abu. Ka dawo kai hidima fa abu ɗaya, kwali ne guda ɗaya kake nema, kwali ne, amma sai kai masa aikin shekaru, kuma a nan gidan duniya kaɗai. To ina ga aljanna, ina ga aljanna. Allah ce hatta na alamar mujahidi na minkum, sai mun san masu ƙoƙari a cikin ku, su waye wanda an mun ce a bari ransu na so za su bari, su wanda an mun ce a yi duk da ba su so amma za su rufe ido su yi. To Allah ya ce wa nablu akhbarakum, kuma sai mun jarabci maganganunku, abinda kuke faɗa sai mun ga ko za ku cika. Ai ba da daɗin baki ake zuwa aljanna ba, da aiki ne. Allah ka sa mu yi ƙarshe mai kyau.